Tirƙashi. Presido ya sa jami'an tsaro sun kama Raba Gardama a kan ƙarar da Sumayya ta kai masa. A ta daga gefe kuwa Yaya Kilishi tana nan tana farin ciki dangane da faruwar wannan abu, domin ta tabbata a ƙarshe dai in dai Raba Gardama ya kuɓuta daga hannun 'yan sanda, to fa dole yana dawowa sai ya saki matan nan tashi Sumayya ɗin. Idan dai ba ku manta ba, Sumayya ta tambayi Raba Gardama cewa tana so za ta je gida. To da ta zo gida ɗin ne kai tsaye ta ƙarasa ofishin Presdo, inda ta tambaye shi, "Don Allah ka taimaka ka bani na je gida domin na ga iyayena." To bayan Raba Gardama man ya batta ne, kai tsaye ta biya ta ofishin su Presdo, inda ta je ta same shi ta faɗa masa duk wani abu da ke faruwa a gidan. Kai tsaye Presdo ya tashi ya daka tsawa, ya nuna Raba Gardama da ɗan yatsa, sannan ya ce, "Jami'an tsaro, ku kama shi ku zo mu tafi da shi." A yanzu dai haka Raba Gardama ya shiga hannun Presdo, sannan kuma ana can ana ta hukunci, wanda a ƙarshe da zarar Raba Gardama ya buɗi baki ya bayyana cewa da sa hannun su Yaya Kilishi da su Zainab da sauransu akan irin zaluncin da aka yi wa Sumayya, to fa dole ne dukansu sai an bi su an kama su a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na Labari Na ɗin. Amma masu kallon mu da masu sauraron mu, kafin mu tsunduma ga gundarin rahotannin, muna roƙon ku da idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko, da ku daure ku danna alamar subscriber, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. A yanzu haka labarin da yake zuwa mana, jami'an tsaro sun yi ramda Abba Galadima, wanda kuka fi sani da ɗan sarkin gabas Raba Gardama. Presdo ne ya umarce su bayan ƙarar da Sumayya ta kai a program ɗin shi, inda a yanzu haka Sumayya aka ce za a yi labari da ita domin ta ba da labarin duk wani zalunci da aka yi mata a gidan sarkin gabas. Kuma da alama in dai Sumayya ta ba da wannan labari, to fa tabbas ba iya Raba Gardama ne zai shiga wani hali ba, har da mahaifinsa mai martaba da su Yaya Kilishi da kuma su Zainab, domin dai Presdo tabbas sai ya hukunta su akan wannan zalunci da suka aikata wa Sumayya din. Hakan ne ma ya sa tun a yanzu da ya je ganin Raba Gardama din ya miƙe tsaye daka mai tsawa, ya ce, "Kai ɗan talakawa, gyara zamanka." Sannan ya ce, "Ka sani cewa ka azabtar da baiwar Allah da na nuna soyayya a baya, ka kora min soyayya ta. Kada ka manta ni ne na ƙwato ta daga hannun 'yan kidnappers a lokacin da suka yi garkuwa da ita. Kada ka manta da irin kalaman da na mata na I love you Sumayya, I love you so much. Ba zan taɓa daina son ki ba." A wannan lokacin Presdo ya tuno irin taken soyayyar da ya shigo mai taken haka so yake ɗiba ya mai da kai bawa. To tabbas Presdo a lokacin da ya tunato waɗannan abubuwa, kai tsaye kasa sarrafa kanshi inda ya miƙe tsaye ya daka wa Raba Gardama tsawa, ya ce, "Kai, ka sani cewa ka azabtar da zuciyar da raina yake so." Wanda sanadiyar hakan mahaifin Presdo ya ce ya babba shi haƙuri, sannan kuma ya masa faɗa dangane da wannan abu, yake cewa dama har yanzu san Sumayya bai fita daga kanka ba. To dai a ƙarshen wannan labari shine Presdo ya sa jami'an tsaro 'yan sanda sun kama Raba Gardama. Wannan kenan, kuma duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Niger Blogs TV, Niga Blogs.